Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 53. Sosai amma ta ji daɗi a sanda Hajiya Babba ta nemi Najuwa ta yi wanka a ɓangaren ta. Cike da nama take nuna tunda amma bata samu gata daga wurinta ko sau ɗaya a gabaki ɗaya haihuwar ta ba, to ya kamata matan jikokinsu su samu. Duk da har yanzu yaran ba wani sakewa suke da ita ba. Har idan za su haɗu da Abrar, iyakaci ya ce mata barka da warhaka. Ba ragi ba ƙari. Haka su Kali ta riga ta dasa musu kinta tun ba su yi wayo ba. Yanzu bakin alƙalami ya riga ya bushe. Da sallama Hindu ta shiga falon da ke tashin sassanyen kamshin turarukan wuta. Da ɓangaren baya rabo da shi tun da Hajiya Babba ta koma ƙarƙashin kulawar amma. Barewa yanzu akwai mai jego. Zaune ta hangi na zuwa kan fulo da aka jefar kan kafet, sanye take da doguwar riga mai taushi. Kanta hula ce kawai, jelar gashinta ta bayyana. Hannunta riƙe da kofin silba irin na da, kunu cike a ciki na kanwa, sai tashin kamshi yake. Kwandon Hindu ta ajiye da gefen ta cike da tsokana ta ce, ga tuwo nan na dawa miyar kuka amma ta miki. Ɓata fuska ta ce, raba ni Hindu. Yanzu makunin nan ba shi da mazauni a ciki na, Hajiyar Magashi ta ce sai na shanye. Ina ga so suke su ga na zama katotuwa irin Abdallah kan su daina mun ɗoran abubuwan gargajiyan nan. Dariya Hindu ce ta ce, ina Abdallah ne ma? Ban ji motsin shi ba. Sai da ta ɗan taɓe baki kan ta ce, Hajiya Babba na mishi wanka cikin ɗaki. Kawai zancen ta ce, na jima fa? Sai da Hindu ta sauke numfashi kan ta ce, tana bacci. In ta tashi zan ce kina neman ta. Sai kawai na zuwa ta ɗaga ba don ta yarda da za ta zo ɗin ba. Ko da kuwa an faɗa mata. Wasu irin halaye da bai taɓa tunanin na jima na da shi ba take gani daga gare ta. Wai ta yi ciwo a yanka ta a fidda ɗa sama da sati 2 kan a sallamo ta daga asibiti. Sai dai ko na Jima ba ta mata bare Allah ya raya. Abin ya mata zafi sosai. Ita ba ta ga abin ɗaukan zafi ya raka ba akan namiji. A misali yau idan da ita ce Allah ya jarabce ta da son mijin Najima, wallahi ko kan harshen ta hakan ba zai fito ba. Bare har ta tsir wannan halaye daban-daban, bare ma Allah ya tsare ta. Maganar Hindu ce ta da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Bari in leƙa ɗan tulukin nan in yi gaba, ina da ayyukan yi. Murmushi kawai na ji wata sunan da Safura ke kiran shi kenan, wai ya yi ƙatoto. Sai dai su gan shi a kwance su yi mishi wasa, duk da bai san ma mai suke yi ba su tafi. Har mamakin irin farin jinin da Abdullahi ya zo da shi take. Kowa na son shi, su Khalid da ba sa son ɓangaren saboda shi musamman, kowanne dare sai sun shigo su yi rasu da Hajiyar Magashi su yi mishi wasa su tafi. Haka Sadiq kullum yana ɓangaren Hajiyar saboda Abdullah. Haka abu musamman yake aikowa da a ɗauke shi a kai mishi shi ɓangaren shi. Yaron kowa na son shi, gashi Allah ya mishi haƙuri. Sai ta yi bata karɓe shi ba bare ta ba shi abinci. Sai ruwa kawai zai sha yi baccin shi. Baban shi kuwa tun bayan suna ya tafi Abuja, sai dai ya kira Hajiyar Magashi ya ji lafiyar yaron. Har hakan ya fara damun Najuwa. Sai ta kamar fushi ya ɗauka saboda rashin son nuna yaron nan da ba ta yi, kuma wallahi tana son kayanta. Ko karen hauka ne yake ta ba za ta reni yaro wata 100 har tara ta zo ta naƙuda ta haife shi kuma ta ce ba ta so ba. Tana addu'a dai duk abin da ya mata shamaki da yaron Allah ya kawar, Allah kuma ya raya mata shi. Ƙaunar da ahalin mahaifin suke nuna mishi ya isa. Bayan gama Safa da Marwarta a cikin ɗakin, daga ƙarshe ta yanke shawarar bin umarnin zuciyarta. A hankali ta fito ta nufi sashen da aka nuna mata shine na Hajiya Babba. Da sallama ta tura ƙofar, Nadira ce zaune a falon, hankalinta kwanci tana shan kiɗa da ke tashi a hamtiyata ɗin falon. Ganin na zuba sa ta saki murmushi tana miƙewa ta ce, ƙarshe dai gaki, barka da zuwa ƴar uwa. Wannan kulob na jima ina saka idon zuwan ki ai. Ya matsa fuska kawai Najima ta yi bata amsa ba. Nadira bata damu ba, dama ta gama fulanin ko Najima bata neme ta ba, ita za ta neme ta saboda babu yadda za a yi maganin ta ya shiga cikin Abrar sai ta hanyar Najima.
Zan ta ce zuwa ɗakin Hajiya tana zaune tana zagi yaranta ɗaya bayan ɗaya na abin da suka yi mata. Bayan ta gama ta ɗora da su Aisha da suka nuna mata halin koyin kula da abubuwan da suka faru. Sai kuma ta zuba Najima ido tana mamakin irin kamanni na Najima da Najuwa. Idan ba da Nadira ta gaya mata ba, ba za ta ɗauka Najuwa ba ce. Nadira, kina da yaƙinin aikin mu zai je da Najima? Hajiya dare ta yi mata tambayar. Kan ta ba ta amsa, Najima ta ce, ƙwarai kuwa, ko me zan iya yi yanzu akan Najuwa? Dubi yanda na zama wata bola a idon jama'a. Amma ita ta zama tauraruwa kuma tana farin ciki da hakan. Rabona da farin ciki har na manta. Mahaifina da yayana duk ba sa ta nufe ta Najuwa. Me na tsare mata ta wargaza min rayuwa haka? Na rantse da Allah sai na tarwatsa rayuwar Najuwa kamar yadda ta tarwatsa min rayuwa. Sai na rusa duk wani farin cikin da take tinkawo da shi. Na yi da na sanin zama cikin mahaifa ɗaya da Najuwa. Na yi da na sanin irin soyayya da sadaukarwa da ni wa Najuwa. Sai na tabbatar ba ko ɗigon farin ciki a rayuwarta kamar yadda babu ko na ƙwayar zarra a tawa rayuwar. Na karɓe mata harsashi. Na zauna an dake ni, an mun dukan mutuwa. Rayuwata ta wargaje. An ɓata min rayuwa duk a kanta. Amma sakayyar shi ne. Kuka ne ci ƙarfinta. Ta duka ƙasa tana kuka da ke fita daga zuciyarta. Ƙazamai marasa imani, marasa tsoron Allah. Su ne ba suka keta min haddi duk saboda mene? A ce wasu saboda jihadi. Wannan ba jihadi ba ne, ta'addanci ne. Cikin kuka ta furta, wallahi na tsani Najuwa. Na yi nadama, na tsane ta a matsayin 'yar uwata. Hajiya ce ta amsa da kamar yadda na tsani Sauda da ahalinta. Idan muka haɗa kai za mu iya tarwatsa rayuwar Sauda. Wani irin kallo ta watsawa ta ce, saboda me zan yi tarayya da ke wurin tarwatsa ahalin abokiyar zamanki? Murmushin ce ta ce, saboda tarwatsa su daidai yake da hargitsa rayuwar 'yar uwar taki ta tagwaitaka. Ajiyar zuciya ta sauke. Su ba su yi mata komai ba, sai dai dole aikinta ya shafe su in har tana son cika burinta. Da me zan fara? Murmushi sosai na jira ce ta ce, last week mun je wurin wani malami mun karɓo mabambantan magunguna. Na karɓo kuma har da naki. Nawa kamayya? Kwantar da hankali yarwa, na karɓo wanda idan har Abrar ya ci zai tsani Najuwa. Zai kuma iya sakinta a kowane lokaci. Kin ga ina hakan ta kasance, sai mu sake karɓo wanda zai dawo kuma yana son ki. Hajiya babba ce ta ƙara da kenan kin harbi tsuntsu biyu da dutse guda. Ba kuma wanda zai zarge ki tunda shi ya dawo ya ce yana son ki. Murmushi ta yi ta ce, ba matsala, plan ɗin yayi. Sai dai baya nan, amma na ji kamar maman shi na cewa nan da sati 3 zai je Gombe, daga nan zai dawo. So daga yadda ya zo zan karɓi maganin, zan kuma san yadda zan yi sa mishi. Sai gama tattauna akan hakan kafin na ji mata fita ta tafi akan ba za ta ke zuwa ba, kar a zargi wani abu. Bayan fitar ta, Nadira da Hajiya suka kwashe da dariya har da shafa hannu. Nadira ta ce, ɗan ƙauye wawa ne wallahi. Alhamdulillah, aiki na zai je da sauƙi. Idan har na samu ya ci abincin komai ya tafi daidai, shi kenan kin kaɗe Najima daga ke har 'yar uwar taki. Bayan sati 3, yau kwanan ta biyu da yin 40 da haihuwa, ta koma kamar ba ita ba. Duk da ta ɗan yi duhun wanka irin na asalin gargajiya da Hajiya babba ke mata, don Hajiyar Magashi ta koma kusan sati 2 kenan. Bayan sun mata alkawarin zuwa yawon 40. Ta cika sosai, in ka ganta kamar ba Najuwa ba, ta samu asalin kulawa daga Hajiya babba. Sun ba za ka taɓa cewa na Hajiya babbar ta ba ce. Tun dama bata da masifa sai tsana, amma da ta yi. Masifa har yau tana nan wajen Najuwa ta mai da ita kaka ƙarfi da yaji. Idan suka shiga wanka sun dinga rikici kenan, haka duk abin da ta kawo mata sai sun yi faɗa kan ta sha ko ta ci. Ita karan kanta Hajiya babba ƙaunar Najuwa sosai ya samu wuri a zuciyarta. Tana jin ta kamar madadin sa Abrar ne ga baki ɗaya ɗakin su. Abdallah ya yi wani irin kyau da ƙiba, kullum idan Khalid ko Abdulkadir suka shigo zai kira baban shi bidiyo call. Ya yi ma yaron wasa kamar wani babba, sai dai bai ta ya yi masa bidiyo call sannan ya mishi wasa. Sai dai bai taɓa neman uwa ba. Haka nan ba ruwan shi da Hajiya babba.
Agwara su Khalid sun ɗan fara sakewa da ita saboda yawan zuwa da suke, kuma tana ƙoƙarin jinsa a magana ko da kuwa ba za su mai da hankali ba. Abu ya fi kowa jin daɗin wannan sabuwar hajiya babba. Sai yanzu ba ta tsoma kanta cikin rayuwar gidan yaranta idan ba su suka saka ta ba, ko ta ga abin ya ci tura. Hakan shawara hajiyar Magashi ce gare ta, kuma tana ganin amfanin shi. Sau da yawa takan yi kuka irin zub da ƙimar da ta dinga yi a gaban amma da zira'arta. Ta ɓangaren Najuwa da Najima kuma abin nan har yau wanda sai gaba gaba ma yake. Sosai abin ke damu Najuwa, sai dai ba ta da yadda za ta yi. Ba za ta taɓa iya faɗa kuwa ba, gani take yin har ta hakan kamar kanta ta tozarta. Dama Hadiza ce kawai za ta iya neman shawara, sai dai kanwa Abrar ce. Duk da Hadizan ta sha mata shagube a kan taɓarɓarewa alaƙarta da 'yar uwarta. Sai dai bata taɓa nuna ta gane hakan ba, saboda mutuncin 'yar uwarta da ita kanta da kuma ahalin mijinta. Ta ɓangaren ta da Abrar kuwa har yau bai taɓa neman ta a waya ba, ita ma bata taɓa kiran shi ko sau ɗaya ba. To ta kira shi ta ce mashi ne. Duk da abin ya tsaya mata a can ƙasar rai, sai dai ba ta nunawa. Takan zauna ta ƙura Abdullah idanuwa tana kallon sassan kamanni na fuskar Abrar. Haka idan suna bidiyo call ɗinsu da su Khalid, takan zauna ta saurari muryar shi. Shi ɗin wani bango ne cikin rayuwarta. Tana mishi ƙaunar da bata san daga inda take kwararowa ba. Ta riga ta da abin da ya faru kaddara ce, sai dai ta fara nazarin laujen da ke cikin naɗin faruwa abin. A iya saninta na zai san Abrar take. To me yasa za ta saka ta bashi da zai sa shi saba wa Allah har haka? Ai in har kana son mutum, babu abin da zaka so mishi sai rahama Ubangiji. Bata san abin har da aikin boka a cikin lemon ba. Kuka kawai ke ta tsala saboda yunwa da ta addabi rayuwar shi tun safe da ta bashi ya sha bata ƙara bi ta kanshi ba. Yanzu ana neman yin biyu. Hajiya babba da ke ta jijjiga shi a ta kwala kiran sunanta. Na juwa, wai ba kya jin yaron nan ne dan Allah? Haba, kina kure hakurin shi wallahi, ki fito ki bashi abinci maza. Fitowa ce tana tura baki cikin kunkuni ta ce, ni dai wallahi na gaji. Ha kawai ta tsotse maka ruwan jiki, ni wallahi ba na son wannan shayarwa. Dan Allah Hajiya, yaushe zai fara shan kunu? Ta zuwa Hajiya babba ta mana ta ce, ungwanan ba a shayarwa ne aka shayar da ke ko? Dan ma kin samu yaro mai haƙuri irin Abdullah. Kar ki sa in miki addu'a wata haihuwar ki haifi wanda zai sa ki ce Abdullah dan albarka ne. Mai tsananin haƙuri. Kunu kuwa ai sai yayi wata 5 zuwa 6. Zubewa ce kan kujera tana cewa, wai yau da kuwa na kaɗe wata 6 gaskiya a waye kuma zai sake haihuwa tab. Hajiya babbar ta saki baki tana kayan ta ce, kwanciya kika sake yi, ba za ki zo ki karɓe shi ba? Ni kan wai yau wani irin ƙazanta ne kika tashi da shi? Har yanzu ashe baki wanka ba na ji wa lalle yayan kuna shan ƙazanta. Lumshe idanuwanta ce kamar ba magana karɓo yaro aka yi mata ba, ta ƙara shigewa kujera. Sunan yaron ku da ta kira ya saka ta jin wani sanyin jiki, dama tun safe da wani irin muguwar kasala ta tashi. Ta kasa taɓuka komai sai kwanciya. A hankali ta ce, yau me ya hana a kai shi wurin Abu ne iyajiya? Hajiya babba ce ta ce, yau abun naku ya tafi Gombe. Wani irin miƙewa da dafa ƙirji da na zuwa ta tare da kwalalo idanuwa gabaki ɗaya kan wayar ta nesa. Hajiya babban shiru da maganar da take yi. Murza idanuwanta ta kuma buɗewa kan abin da ke rubuta a fuskar wanda saƙo ne daga sunan da ta yi mishi saving. Da suna My Life. Alhamdulillahi, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Finally dai, Mrs. Muhammad Abrar Muhammad Magashi, ki shirya taron mijinki a yau insha Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.